Tauraruwar Kannywood Rahama Sadau ta ce sam ba da yawunta ba aka dinga kalaman ɓatancin da wasu suka riƙa yi biyo bayan wallafa wasu hotunan da ta yi a shafinta na sada zumunta. Kalaman na tauraruwar fina-finan Kannywood da Nollywood na zuwa bayan wasu sun yi amfani da maudu'in nan na Assistant Allah a Twitter da zummar kare ta daga sukar da wasu ke yi mata kan bayyana jikinta a sabbin hotunan da ta saka. Da yawa daga masu sukar na alaƙanta abin da ta yi rashin dacewa da shigar Musulunci ko kuma Hausawa, abin da ya jawo waɗanda ba musulmai ba yin kalaman ɓatanci ga addinin da kuma Allah. Ina Allah wadai da duk wani wulaƙanci ga addinina da Annabi game da waɗancan hotuna, in ji Rahama Sadau cikin wasu jerin saƙonnin da ta wallafa a shafinta na Twitter ranar Litinin. Ya kamata miyagu su gane tsarin rayuwar mutane da kuma girmama addininsu. Tun safiyar Litinin sunan Rahama Sadau ke yawo a shafin Twitter inda aka ambace shi sama da sau 10,000. Hotunan da tauraruwar ta saka sun ja hankalin masu bibiyarta da kuma masu amfani da Twitter, musamman daga arewacin Najeriya. Duk da wasu na caccakar jarumar game da hotunan da ta wallafa, wasu kuma kare ta suke yi. Da yawa suna nuna sha'awarsu da hotunan, yayin da wasu kuma suke nuna rashin dacewar hotunan a kafafen sada zumunta. Rabuwar kan da aka samu tsakanin masu amfani da shafin ba wani baƙon abu ba ne, sai dai a wannan karo ya ɗauki sabon salo. Mafi yawan waɗanda suka fito daga yankin kudancin Najeriya na yabon hotunan, yayin da waɗanda suka fito daga arewa suke kushe shi. Amma ba abin mamaki ba ne wannan, saboda hakan na alaƙa da al'adun yankunan biyu da suka sha bamban. Sai dai mata da dama a Twitter sun kare jarumar. Sai dai mata da yawa a Twitter sun kare jarumar, suna cewa ba su ga munin hotunan ba. To ƙarshen labarin kenan, ne Musa Sale Potiskum MSP daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.